Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku da 'yan uwan Muhammadu Bazoum suke fargaba akan mutuwar tasa, yayin da dai suka ce cewa sun jima ba su ji ɗuriyar tasa ba, suna tunanin ma kamar sojojin sun kashe shi ne. Lamarin da ya ƙara ruɗa dubbannin masoya, musamman ma dai magoya bayan Muhammadu Bazoum ɗin a jamhuriyar Nijar da kuma wasu ƙasashe. Sai dai kuma wasu a jamhuriyar Nijar ɗin za ku da suke bayyana irin nasu rayuwa akan cewa tabbas dama ai kisa ya dace da Bazoum, ba ma kamata ya sojojin su ci gaba da ajiye suna tsare shi ba, kawai kashe shi kamata su yi, tunda har yanzu dai ƙasar ta Faransa tana da buri akan Bazoum. Haka zalika dai kuma za dai ƙara jin wasu rahotanni, musamman ma yadda ƙasar ta Nijar ta sanya dokar na fitan 'yanci rani, abin da ya ƙara janyo cece kuce. Haka zalika dai kuma za dai ku da ƙasar ta Faransa ta ƙara fusata, hankalin shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron ya ƙara tashi akan jin labarin cewa jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso za su daina amfani da kuɗi sefa bugun Faransa, yayin da za su koma za su ƙirƙiro kuɗi bugun Sahel su koma amfani da shi. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, ga dai wasu 'yan kalilan tambayoyi da muke so mu jefa muku kuma ku amsa mana su, musamman ma idan 'yan Nijar ne ku. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan sojoji da su kashe Muhammadu Bazoum? Duk da dai 'yan uwan nasa tun yanzu dai sun fara tunanin akan cewa kamar an kashe Bazoum ɗin ne, ko kuma a'a ba kwa son a kashe Bazoum, kuna buƙatar kai a bashi ci gaba da rayuwa ne, ko kuma a'a a sako shi, ko kuma a'a a tura su gidan yari. Shin masu sauraro, kuna so ƙasar ta Nijar da Mali da Burkina Faso da su daina amfani da kuɗi bugun sefa, ko kuma a'a kuna buƙatar da su ci gaba da amfani da kuɗi bugun sefa ne? Sannan shin masu sauraro, kuna buƙatar da sojojin Abdurrahman Tchiani na jamhuriyar Nijar da su ba wa shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron dama domin su zo su tattauna sulhu kamar yadda shugaban ƙasar ta Faransa ya buƙata, ko kuma a'a ba kwa son a ba da dama? Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Kai tsaye dai irin fargaban da iyalan Muhammadu Bazoum suke yi akan cewa tabbas suna tunanin ma kamar an kashe shi ne, sakamakon dai har yanzu dai ba su ji wani ɗuriyar tasa ba. Ga dai rahoton da aka haɗo mana.
Lan hamɓararren shugaban jamhuriyar Nijar Mohamed Bazoum sun ce ba su ji ɗuriyarsa ba tun ranar 18 ga watan Oktoba. Sun kuma yi tir da kame da bincike na cin zarafi da ake wasu daga cikin danginsu. A cikin wata sanarwa da suka fitar wanda kamfanin dillancin labarai na Faransa AFP ya bayyana, yallan shugaban sun ce ba su da labarinsa da mai ɗakinsa da kuma ɗansa wanda ake tsare da su a fadar gwamnatin. Sannan sun ce da yawa daga cikin iyalansu na fuskantar kamu da kuma bincike daga hukumomin soji. A ranar Lahadin da ta gabata, wasu mutanen da ba a san ko suwaye ba sun yi awon gaba da Ali Bey Mahajub, wani babban jami'in banki kuma kawun Bazoum. Yayin da a ranar 9 ga watan Nuwamba sanarwar iyalan ta ce an cafke Ali Mabaruk, basaraken gargajiya kuma ɗan uwar matar Bazoum ɗin a kudancin Damagaram. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Sojoji a ƙasar Gini-Bissau sun ce sun kama shugaban rundunar sojin Gandiroba wanda aka yi gumurzu da sojojin rundunarsa a daren jiya Alhamis da dakarun da ke yin biyayya ga gwamnatin. Kakakin rundunar sojojin ƙasar na Gini-Bissau, Kyaftan Jorgito Biyage, ya ce ya zuwa yanzu sun shawo kan lamarin kuma sun kame jagoran sojin da suka yi boran, Kanar Victor Chango.
Masu sauraro, kun dai ji irin koke-koken da 'yan uwan suke yi akan cewa su tun 18 dai har yanzu ba ji ɗoriyan tsohon shugaban ƙasan da kuma iyalan nasa ba, wato Muhammadu Bazoum. Wanda dai wasu kafa tunanin cewa ko sojojin ma sun kashe shi ne, wasu kuma gani suke kawai an canza masa guri ne, saboda an yi hakan ne domin waɗanda suke yunƙurin ƙwato Bazoum daga hannun sojojin su ma a sashi a cikin ruɗani, sakamakon kare kansu su rasa ina ne ma aka killace Muhammadu Bazoum ɗin. Domin a kwanakin baya dai ma sauraro, idan ba ku manta ba, an yi dai yunƙurin tseratar da Bazoum inda ake so a kashe jihar Kebbi da ke ƙasar ta Najeriya, daga nan kuma a wuce da shi ƙasar ta Faransa, daga bisani kuma san me za a shirya domin a zo a afkawa Nijar domin dawo da sojojin Domin dawo da Muhammadu Bazoum ɗin kan karagar mulki a jamhuriyar Nijar, wanda kuma wancan lokacin dai sojojin wanda a wancan lokacin dai waɗanda suke yunƙurin tsiratar da Muhammadu Bazoum ɗin ba su samu nasarar gudanar da tsiratar da shi ba. Hankalin shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron dai yana ci gaba da tashi ne a sakamakon irin abubuwan da Abdurrahman Tchiani da kuma sauran ƙasashe suke yi a ƙasashen nasu, Mali da kuma Burkina Faso da jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma Faransa ta fi takaici ne akan irin abubuwan da ƙasar ta Nijar ke musu, domin Faransa ta bayyana kan cewa ta fi samun abubuwan more rayuwa da kuma kayan tattalin arziki a jamhuriyar Nijar fiye da ƙasar Mali da kuma Burkina Faso. Hakan ne dai ya sa juyin mulkin da aka yi a ƙasar ta Nijar yake yi wa ƙasar ta Faransa zafi, wanda har yanzu dai Faransa tana kan ƙudurinta, kuma kazalika tana da burin ganin an dawo da Bazoum kan karagar mulki, ko da ko ba za a dawo da Bazoum ba, to fa suna son a ba su dama su dawo ƙasar ta Nijar su ci gaba da gudanar da ayyukan ceton ƙasa kamar yadda suka bayyana suna gudanarwa a baya. Sai dai kuma yankin Sahel, ƙungiyar AES abin da yana ci gaba ne da ƙara ƙarfi sakamakon haɗin gwiwan kan sojojin ƙasar ta Faransa da kuma sakamakon haɗin gwiwan sojojin Mali, Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar, irin yadda suka ƙarfafa dangantakan zumuncin tsakaninsu, har ma dai suka bayyana suka bijiro da akan cewa tabbas za su daina amfani da kuɗi bugun sefa, ma'ana dai kuɗin da ake buga da ƙasar ta Faransa, su ma dai su koma suna buga kuɗi nasu gashin kansu, domin dai an jima ana zaluntar su kamar yadda suke bayyana. Har yanzu dai babu wani abin da ƙasar ta Faransa ta tsinana wa Nijar ko Mali ko kuma Burkina Faso, wanda hakan ne dai yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa su ya ba su dama da kuma sha'awar kifar da gwamnatin kowace shugaba a ƙasashen tasu. Sai dai kuma sojojin jamhuriyar Nijar sun soke dokar da ta haramta tafiya cirani zuwa Turai. In ba kuma ta bari an yi dokar ne tun a shekara ta 2015, wadda ta haramta jigilar jama'a ta cikin Nijar ba bisa ka'ida ba zuwa Turai da sauran sassan duniya, sakamakon ƙorafin da ƙasashen ke yi kan yadda bakin haure ke kwarara a cikinsu. Sojojin da ke mulki a jamhuriyar Nijar sun soke dokar da ta taimaka wurin rage kwararar 'yan ƙasashen yammacin Afirka zuwa Turai, musamman mazauna karkara waɗanda ke fama da matsin tattalin arziki da suka daɗe suna dogara da ci rani. An yi dokar ne a shekara ta 2015 wadda ta haramta jigilar jama'a ta cikin Nijar ba bisa ka'ida ba don ratsawa ta Bahar Rum daga Afirka zuwa Turai. Gwamnatocin ƙasashen Turai sun sha kokawa kan matsin lambar da suke fuskanta a cikin gida sakamakon kwararar 'yanci rani daga Afirka. Sojojin Nijar waɗanda suka yi juyin mulki a watan Yuli sun soke dokar ne a ranar Asabar, amma sun sanar da ita ranar Litinin da dare a gidan talabijin. Gwamnatin mulkin sojan tana sake nazari alaƙarta da tsofaffin ƙawayenta na ƙasashen yamma waɗanda suka yi Allah wadai da juyin mulki da aka yi a Nijar. Ana ganin gwamnatin Nijar ɗin da ta ɗauki wannan mataki ne domin ƙara samun goyon baya a cikin gida. Tasirin matakin shine adadin 'yanci ranar da ke shiga da cikin Nijar, wadda ita ce ƙasar da aka fi ratsawa da yaɗa zango a tafiya zuwa Turai, ya ragu matuƙa a tsawon shekaru sakamakon wannan dokar. Sai dai a baya dokar ta sa iyalai da dama sun shiga wahala, musamman waɗanda ke ƙauyuka da garuruwa da ke kan hanya, waɗanda suka riƙa bayar da mafaka da abinci da sayar da kayayyakin mota ga waɗanda ake zargi da safarar jama'a. Sakamakon wannan doka da aka saka, Tarayyar Turai ta ƙaddamar da wata gidauniya ga Afirka a shekara ta 2015 ta euro miliyan 5, inda aka ware kuɗin domin kawar da matsalolin da ke tattare da ci rani. Sai dai da dama suna ganin wannan matakin bai isa ba. Rashin aikin yi ya ƙaru a birane irin su Agadez, wanda wuri ne da ya yi suna ga masu tafiya cikin Sahara. Tabbas dai lamura har yanzu dai suna ci gaba ne da ƙara ƙazanta sakamakon irin abubuwan da suke ci gaba da faruwa a wasu yankuna. Sai dai a halin da ake ciki dai ƙasar Mali da kuma Burkina Faso game da jamhuriyar Nijar sun haɗa kawunansu domin ciyar da ƙasar tasu gaba da kuma tsaya tsayin daka sai sun tabbatar da cewa al'ummar ƙasar tasu sai sun samu 'yanci da kuma rayuwa cikin walwala da jin daɗi, inda dai sai sun ba al'ummar ƙasashen duniya ma sha'awa, su ji kowa yana sha'awa ina ma a ce ya zo jamhuriyar Nijar ko kuma Mali ko kuma Burkina Faso, domin irin yadda suke da burin mai da ƙasashen nasu ya zama ƙasa mai ci gaba da kuma kayan alatu game da jin daɗi da kuma kwanciyar hankalin al'ummar kowace ƙasa. Hakan ne dai ya sa Mali, Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar ɗin, wato Abdurrahman Tchiani da Assimi Goita da kuma Ibrahim Traore, so ga ya dace da su haɗa kai wurin tafiyar da ƙasashen su gaba da kuma ci gaba da ƙulla wasu alaƙa. Sai da kuma halin da ake ciki dai ƙasar Togo ita ma dai tuni ta fara yunƙurin shiga cikin ƙungiyar ta Sahel.